Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnan jihar Nasarawa ya sanya sunan shugaban ƙasa Bola Tinubu a sabuwar gadar da ya kammala a jihar. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya baiwa ma'aikatan jihar hutun sabuwar shekarar Musulunci. Haɗakar jami'an tsaro a jihar Kaduna sun hallaka wasu 'yan fashi biyu a jihar. A ƙetare kuwa, ƙasar Iran ta zargi Isra'ila da karya dokar tsagaita wuta. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Laraba 29 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya sanya sunan shugaban ƙasa Bola Tinubu a sabuwar gadar sama da ya kammala a garin Lafiya, babban birnin jihar. Gwamna Sule ya bayyana hakan ne a yau Laraba a yayin ƙaddamar da aikin a Lafiya. A cewar gwamnan, ginin gadar ya samu ne ta hanyar tsarin shugaban ƙasa Bola Tinubu tare da kammala aikin ba tare da karɓo bashi ba, bisa bin hanyoyin da suka kamata wajen amfani da kuɗaɗen gwamnati. Gadar, wadda ta kasance ta sama da wato ta kasance ne sama da ƙasa, inda aka sanya mata suna da wato Bola Tinubu Extended Road, kuma tana da tsawon kilomita 1. A yayin ƙaddamar da sabuwar gadar, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya halarta, inda kuma ya miƙa godiyarsa ga gwamnan sakamakon jajircewarsa da ya yi wajen ganin an kammala wato an gudanar da aikin da zai taimaki al'umma. Sannan shugaba Tinubu ya kuma bayyana farin cikinsa bisa yadda al'ummar jihar Nasarawa suka tarbe shi, inda ya buƙace su da su ci gaba da goyon bayan gwamnati domin ganin an ƙara bunƙasa harkokin tattalin arzikin ƙasa. Daga cikin ayyukan da shugaban ya ƙaddamar sun haɗa da gadar sama, motocin jami'an tsaro da na noma da dai sauransu. Taron ƙaddamar da ayyukan ya samu halartar gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani da gwamnan jihar Niger Umar Bago da gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak da sauran manyan jami'an gwamnati. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya ce dukkan shirye-shirye sun kammala domin samar da sansanin soji a masarautar Zuru a jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar ta'aziyya da ya kai ƙauyen Tagar wato Tadurga da ke ƙaramar hukumar Zuru da wato da Kibbu da ke ƙaramar hukumar Danko da Wasagu a jihar. Idan za ku iya tunawa, a baya mun baku labarin yadda aka kashe mutane 30 a ƙananan hukumomin. A cewar gwamnan, za a samar da sansanin soja ne domin ganin yankin ya ci gaba da samun tsaro daga 'yan bindiga. Haka kuma gwamnan ya bayar da umarnin kawo ƙarin kayan yaƙar 'yan ta'adda. A cewar sa, babu wata gwamnati da za ta naɗe hannayenta mutane da take mulka masu bin doka da oda na shan wahala a hannun 'yan bindiga da sauran 'yan ta'adda. Ya ce ya damu matuƙa a kan yadda ake rasa rayuka a jihar, a don haka ya zama wajibi ya yi duk mai yiwuwa don ɗaukar mataki. Sarkin Zuru Alhaji Sami Gome na biyu ya nuna jin daɗinsa a ziyarar da ya kai musu tare da yaba masa kan yadda gwamnan ke ƙoƙarin daƙile matsalar tsaro a jihar. A nan ma gwamnan jihar Oyo ƙarƙashin wato gwamnatin jihar Oyo ƙarƙashin jagorancin gwamna Seyi Makinde ta ayyana ranar Juma'a mai zuwa a matsayin ranar hutu ga ma'aikatan jihar bisa zagayowar shekarar Musulunci. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Olanike Odeyemo ya fitar a yau Laraba. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamna Makinde ya ɗauki matakin bayar da hutun sabuwar shekarar ta Musulunci ne wanda a kowace shekara yake bayarwa, Inda ko da a shekarar nan da muke wato da muke ciki wacce muke ban kwana da ita, gwamnan na ɗaya daga cikin na gaba-gaba a cikin gwamnonin ƙasar nan wajen bayar da hutun sabuwar shekarar ta Musulunci. Olanike ya ce hutun zai baiwa al'ummar Musulmi da dukkan al'ummar jihar murnar zagayowar ranar. Sannan gwamnan ya yi kira ga al'ummar jihar da su yi amfani da ranar wajen gudanar da addu'o'i domin samun zaman lafiya da haɗin kai kan jihar da ma ƙasa baki ɗaya. A ƙarshe gwamnan ya taya al'ummar Musulmi murnar zagayowar sabuwar shekarar ta Musulunci tare da neman yin addu'o'i ga jihar ta Oyo da kuma siyasar da ke tunkarowa. Ranar Juma'a mai zuwa ne dai ta kasance 1 ga wato watan Almuharram na shekarar 1447 bayan hijira, daidai da 27 ga watan Yuni na shekarar 2025 miladiyya. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna sun samu nasarar hallaka wasu ɓata gari biyu tare da kama wasu biyu a unguwar Maƙera da ke Kakuri a jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Mansur Hassan, ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Kakakin ya ce lamarin ya faru da misalin ƙarfe 3 na dare, inda jami'an suka samu kiran gaggawa daga unguwar Gashash a Barnawa da ke jihar. A cewar kakakin, 'yan fashi da makami su waɗanda suka kasance su takwas ne sun kutsa kai wani gida inda suka kwashe wayoyi bakwai da agogo uku da kwamfuta biyu da sauran wasu kayan. Ya ce jami'an haɗin gwiwa na jami'an soji da DSS da 'yan sanda ne suka samu nasarar hallaka 'yan fashin biyu daga cikinsu, inda kuma suka kama biyu bayan yin musayar wuta da jami'an. A yayin musayar wutar, jami'an sun kuma ƙwato bindiga ƙirar gida da harsasai da kuma wasu makaman. Haka zalika jami'an sun kuma ƙwato kayayyaki da ɓarayin suka yi yunƙurin sacewa. Kakakin ya ce jami'in su ɗaya ya jikkata a yayin musayar wutar, inda kuma yake karɓar magani a asibiti. A nan kuwa, 'yan bindiga da wasu jami'an soji da dama ne suka rasa ransu wato rayuwarsu a jihohin Niger da Kaduna. Lamarin ya faru ne a kwanar Dutse Mai Riga da wato da Boka a jihar Niger da kuma unguwar Turai a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna a jiya Talata. 'Yan bindiga ne suka ƙaddamar da harin kan jami'an sojin. Sai dai sojin sun mayar da martani ta sama da ƙasa, wanda hakan ya sa aka kashe da yawa daga cikin 'yan bindigan. Jami'an sojin sun tabbatar da cewa wasu daga cikin jami'an sun rasa rayukansu a yayin bata-kashin.
Sannan kuma wasu huɗu daga ciki sun wato suna asibiti inda suke karɓar kulawa daga jami'an lafiya. A ƙetare kuwa, ƙasar Iran ta zargi Isra'ila da karya dokar tsagaita wuta inda aka kai mata hari. Jami'an sojin Iran sun ce Isra'ila ta sake kai musu hari ne da ƙarfe 9 wato daidai da ƙarfe 5:30 agogon GMT. Mai magana da yawun soji ya bayyana a wata talabijin, ko da dai bai yi cikakken bayani a kai ba. Ƙasashen biyu sun gwabza yaƙi na tsawon kwanaki 12, sai dai daga bisani an tsagaita wuta kamar yadda shugaban Amurka Donald Trump ya sanar. Haka ma shugaban ƙasar Iran ya sanar da tsagaita wuta a jiya Talata. Kafin tsagaita wutar, ƙasar Amurka ta kai wani hari wurin da ke wato da ake zargi Iran na aikin sarrafa makamai wato na ƙare dangi. Yayin da Iran ta mayar da martani a sansanin sojin Amurka da ke Qatar da Iraki. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tare ke cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.